Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na labaru da rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabatar. Da farko ga kanunsu. Ƙungiyar likitocin Najeriya sun fara yajin aiki a daidai da lokacin da corona ke ci gaba da yaɗuwa. 'Yan Boko Haram sun kashe sojoji 20 da farar hula fiye da 40 a jihar Borno. Ana binciken dalilin harbe-harbe a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Dandalin matasa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky sun shirya mu'tamar a Talatan Mafara, jihar Zamfara. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwadago na likitoci a Najeriya sun ce sun soma yajin aiki ranar Litinin saboda rashin isasshen albashi da kuma kayan kariya, musamman ga likitocin da ke yaƙi da cutar corona. Gamayyar ƙungiyoyin likitoci masu neman ƙwarewa ta ce za ta daina aiki daga Litinin, ciki har da na gaggawa da kula da masu cutar corona. Shugaban ƙungiyar Aliyu Sokomba ya ce gwamnati ta gaza cika sharuɗan da aka gindaya mata, waɗanda suka haɗa da kira da ta ƙara albashi ga likitocin da ke cikin kasadar kamuwa da cutar corona. Mutane fiye da 16,000 ne suka kamu da cutar COVID-19, yayin da mutane 400 suka mutu, a cewar Hukumar Yaƙi da Cutuka Masu Yaɗuwa a ƙasar, NCDC. Aƙalla sojoji 20 da farar hula sama da 40 aka kashe a wasu tagwayen hare-hare da aka kai a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Mazauna yankin sun shaida cewa 'yan bindiga masu ɗauke da muggan makamai, ciki har da na harba roka, suka shiga garin Monguno, wanda a nan matattarar ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje suke. Hare-haren da aka kai a Monguno da Nganzai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan tayar da ƙayar baya suka kashe aƙalla mutum 81 a wani hari da suka kai a ƙauyen Gubio. Ƙungiyar ISWAP, wanda ke iƙirarin jihadi a ƙasashen yammacin Afirka, ta fito fili ta ɗauki nauyin kai duka hare-haren uku. A garin Monguno, wani wanda ya shaida lamarin ya bayyana cewa mayaƙan sun ƙona hedkwatan hukumomin bayar da agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya tare da kuma ƙona wani ofishin 'yan sanda. A garin Nganzai, mayaƙan sun shiga garin ne kan babura da kuma motoci ƙirar a-kori-kura, inda suka kashe mazauna ƙauyen fiye da 40. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaruruwan farar hula ne aka raunata, inda kuma asibitin garin ya cika maƙil har ake tilastawa wasu masu raunuka da su tsaya a waje. Ƙarshen labarin kenan, sai ku gyara zama ga Zakiya Abdulrashid ɗauke da rahotanninmu na yau.
Jama'a assalamu alaikum, ga rahotanninmu na wannan makon, sunana Zakiya Abdulrashid. An ci gaba da gudanar da bincike game da abin da ya jawo harbe-harbe a fadar shugaban ƙasa a ƙarshen makon jiya. Ibrahim Musa na ɗauke da cikakken rahoto akan wannan batun.
Sanarwar da Malam Garba Shehu, mai magana da yawun Shugaba Muhammadu Buhari, ya aike wa manema labarai ranar Lahadi ta tabbatar da rahotannin da kafafen watsa labarai suka bayar cewa an yi rikici a fadar sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari da wani mai taimakawa shugaban ƙasar mai suna Sabiu Yusuf. Jaridun Najeriya sun ambato wasu majiyoyi da ke cewa lamarin ya faru ne bayan shi Sabiu Yusuf, wanda aka fi sani da Tunde, ya koma fadar ta shugaban ƙasa bayan balaguron da ya yi zuwa Legas, inda kuma bai killace kansa tsawon kwana 14 ba kamar yadda dokokin hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa suka gindaya. Rahotannin sun ce Aisha Buhari ta bayyana masa rashin jin daɗinta a gare shi, lamarin da ya kai ga cece-kuce a tsakaninsu, kuma dalilin hakan ne aka samu harbe-harbe a sama. Shi dai Sabiu Yusuf ɗan uwa ne na jini ga shugaba Buhari, kuma akwai daɗaɗɗiyar rashin jituwa tsakanin Aisha Buhari da dangin mijin nata. Tun da farko ita uwar gidan shugaban ƙasar ce ta soma yin kira a shafinta na Twitter cewa shugaban 'yan sanda na ƙasa ya saki jami'an tsaron da ke kula da lafiyarta. Amma dai kawo lokacin haɗa wannan rahoton hakan bai yiwu ba. Masharhanta da dama na ganin cewa wannan hatsaniya a gidan shugaban ƙasa naƙasu ne ga shugaba Buhari, don kuwa sanannen abu ne cewa mutumin da bai iya kintsa gidansa ba da wuya ya iya kula da ƙasa mai miliyoyin jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
'Yan bindiga sun addabi al'ummar arewa maso yammacin Najeriya, musamman ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Wakilin Mustapha Garba Tsafe ya je 'Yankara, Inda daga can ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata 2 kenan mahara sun hana jama'ar garin 'Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina rawar gaban hantsi. Domin zuwa yau ɗin nan an kashe mutane da dama tare da yi wa wasu mummunan raunuka, banda dukiyar da Allah kaɗai ne ya san adadinta da suka sace. Hari na baya-bayan nan da suka kai wa wannan gari shine wanda ya faru a ranar Juma'a 12 ga watan 6 shekara ta 2020 da yamma. Maharan dai sun zo ne saman babura ɗauke da miyagun makamai, inda suka fara dira shagon wani mai shayi suka kwashe masa burodi, daga nan suka afkawa 'yan mata masu sayar da awara. A nan ma suka kwasa, daga nan suka zarce shagunan cajin waya suka kwashi wayoyin jama'a. Ba su tsaya nan ba sai da suka faffasa shagunan kayan masarufi suka ɗauki abin da ransu ke buƙata. Ganau sun shaidawa Almizan TV cewa ganin yadda suke ɓarin wuta akan mai uwa da wabi ne ya sa masu aikin sa kai suka tare su tare da taimakon wasu sojoji da aka aje a Faskari. Da maharan suka ga ba nasara sai suka ja da baya suka faɗa gidajen mutane suka sace musu abinci tare da ɗaukar wasu matan aure guda biyar. A haka suka fita garin, amma dai 'yan sa-kan nan da sojoji suna biye da su ana ta musayar wuta. Suka ci gaba da danna maharan nan. Ana cikin haka sai ga jiragen sama guda biyu. Ƙarshen rahoton kenan. Mustapha Garba Tsafe, Almizan TV daga 'Yankara ta jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya.
Gwamnan Jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya rusa gadar Kawo domin sake mata fasali. Wakilinmu Aliyu Sale ya je Kawo Kaduna domin duba yadda aikin yake tafiya, ga kuma rahoton da ya kawo mana.
Gadar Kawo da tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Makarfi ya gina a shekara ta 2005 tana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake da su a garin, wanda Turawan mulkin mallaka suka kafa a shekarar 1912. Gadar na waje mai muhimmanci ga masu son shigowa ko fita garin Kaduna. Duk wanda ya taho daga Kano zai nufi Abuja, ko kuma ya fito daga Lagos zai nufi Maiduguri, sai ya ratsa ta jikinta kafin ya wuce. Tun a zagayensa na farko gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi alkawarin gina gadar. A zagayensa na biyu ya rushe ta da zummar zai gina wata sabuwa mai falle biyu. Sai dai alamu na nuna wankin hula zai kai gwamnatin tasa dare. Yayin ziyarar da muka kai wajen da ake aikin yayin ziyarar da muka kai wajen da aka rusa gadar a Lahadin nan, mun tarar aikin ya tsaya cak. Rushe gadar ya jawo ƙarin cunkoso. Jama'a da ke neman abinci a wajen sun bayyana matuƙar damuwarsu kan jifan gafiyar ɓedu da ake neman a yi masu. Malam Siraja Bala, wanda ke neman abinci a ƙarƙashin gadar, ya bayyana mana yadda rushe ta ya jawo masu cikas a harkokin rayuwarsu. Kammala aikin gina gadar a kan lokaci zai taimaka wajen kyautata rayuwar jama'a. Sai dai yadda aikin ke tafiyar hawainiya, alamu na nuna wankin hula zai kai gwamnatin El Rufa'i dare. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sale, Almizan TV, daga gadar Kawo Kaduna, arewa maso yammacin Najeriya.
Dandalin matasa ƙarƙashin da'awar Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da ke Talatan Mafara sun gabatar da mu'tamar karo na 13 a Ɗan Haƙo da ke bayan garin Talatan Mafara. Daga can wakiliyarmu Sayyida Kubra ta aiko mana da wannan rahoton.
An ja hankalin 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky su dage wajen yin wannan harka da gaske kuma tsakaninsu da Allah don samun uzuri gobe kiyama, idan kuma daula ta samu ya kasance riban ƙafa. Wakilin 'yan uwa musulmi na Talatan Mafara, Malam Abubakar Nuhu Talatan Mafara ne ya yi wannan nasihar a wajen rufe mu'tamar na dandalin matasan yankin karo na 13 da aka gudanar a Ɗanfako da ke kusa da Mafara a jihar Zamfara. Malam Abba ya yi amfani da wannan damar wajen taɓo dukkanin ɓangarorin da malamai suka taɓo a lokacin wannan mu'tamar na dandalin matasa. Amir ɗin 'yan uwa na Matuzgi Malam Bello da Malam Umar Ɗanfako da Malam Atiku Anas Talatan Mafara ne suka gabatar da jawabai akan maudu'ai kamar haka: ilimi, zamantakewar aure da kuma mujahada a wajen wannan mu'tamar ɗin.
Dama dai dandalin matasa ƙarƙashin da'awar Sheikh Ibrahim Zakzaky ya saba gudanar da mu'tamar duk bayan watanni 6. Mahalarta taron dai sun bayyana gamsuwarsu matuƙa da karatun da suka sha a wannan zaman. Ƙarshen rahoto kenan, Sayyida Kubra Almizan TV daga Talata Mafara, jihar Zamfara, arewa maso yammacin Najeriya.
Sai kuma labarin wasanni da Halima Bashir za ta gabatar mana.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Halima Bashir ɗauke da labarin wasanni. Zidane ya ja ragamar wasa na 200 a Real Madrid. A ranar Lahadin da ta gabata Real Madrid ta doke Eibar da ci 3-1 a wasan mako na 28 a gasar La Liga ranar Lahadi, kuma shi ne na 200 da Zidane ya jagoranci ƙungiyar. Zidane ya koma horar da Real Madrid karo na biyu ranar 11 ga watan Maris shekara ta 2019, ya jagoranci ƙungiyar wasanni 51. Idan aka haɗa da wasanni 149 da ya ja ragamar Real Madrid a matakin coach a karon farko, ya zama ɗaya daga fitattun da suka taka rawar gani a tarihin ƙungiyar ta Sipaniya. Cikin kwana 900 da Zidane ya yi a Madrid, ya lashe Champions League da kofin La Liga ɗaya da Supercopa de Espana biyu da UEFA Super Cup biyu da kuma kofin zakarun nahiyoyin duniya wato Club World Cup. Kuma karawa 200 da ya ja ragamar Real Madrid, ya zama na uku a yawan wasanni a tarihin ƙungiyar, bayan Vicente del Bosque da ya yi 246 da kuma Miguel Munoz wanda ya ja ragamar wasanni 605. Kuma cikin wasa 200 da Zidane ya ja ragamar Real Madrid, ya yi nasara a wasanni 134 da canjaras 40, aka doke shi wasanni 26. Real Madrid tana mataki na biyu da tazarar maki biyu tsakaninta da Barcelona, wadda take ta ɗaya a kan teburin La Liga na biyu. Mahukunta La Liga sun ce za su ɗauki mataki na shari'a kan wanda ya shiga fili zai ɗauki hoto tare da Messi a ranar Asabar da ta gabata. Mutumin mai sanye da rigar Argentina mai ɗauke da sunan Messi ya shiga cikin fili a lokacin da ake tsakan wasa a zagaye na biyu a karawar da aka yi ba 'yan kallo, ya kuma samu damar yin hoto amma ɗan nesa da Messi kafin jami'an tsaro su damƙe shi. Mahukunta La Liga sun ce sun ɗauki lamarin da girma domin za a iya jefa lafiyar mutane cikin haɗari da kuma ƙasƙantar da gasar ta Sipaniya a idon duniya. Mutumin ya ce ya haura katanga mai tsawon mita 5 ya samu shiga filin wasa na Mallorca. Ya kuma ƙara da cewa ya daɗe yana wannan shirin, kuma tun lokacin da ya ji za a buga wasan ya tsara yadda zai je ya yi hoto da kaftin ɗin Argentina wato Messi. Ƙarshen labaran wasannin kenan wadda ni Halima Bashir na gabatar. Wassalamu alaikum.
Da wannan labarin wasanni shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku a yau, musamman Zakiya Abdulrashid da ta kawo mana rahotanninmu na yau, da kuma Halima Bashir wadda ta yi labarin wasanni. Ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa ku danna mana subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu. Assalamu alaikum.